Ya ce sadaqata, ka baɗi gaskiya. Qala, mai riwaya ya ce, qala ɗin nan ana nufin shi mai riwayar, kamar wanda yake haikaito mana riwayar daga Umar ko wani sai ya ce qala, yana nufin qala shi mai riwaya ce a nan qala ɗin sai ta zama Sayyidina Umar ya ce. Waye ya ce qala ɗin? Shi wanda yake rawaitowa daga Sayyidina Umar. Qala, ya ce fa'ajibna lahu, sai muka yi mamakin shi. Yas'aluhu, yana tambayar sa, wa yusaddiquhu, kuma yana gazgata shi. Wanda ka'ida an kai tambaya baka sani ba ne, to amma ka yi tambaya an ba da amsa ka ce eh haka ne. Qala fa akhbirni anil iman, to ba labarin imani, me imani? Qala an tu'mina billah, ka imani da Allah, wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Ka imani da kaddara. Kaddara shine abin da Allah ya tsara, tana da rukunai guda huɗu kamar yadda malaman aqida suke faɗa. Ka yadda Allah ya san komai, yana babin kaddara. Ka yadda Allah ya rubuta komai. Ka yadda ba abin da zai faru sai ƙarƙashin mashi'ar Allah. Duk abin da gani masha Allahu ne kana, mashi'a kauniya, sai Allah ya so. To kai imani da wannan kaddara din, khairihi wa sharrihi. Qala sadaqta, ya ce kai gaskiya. Qala fa akhbirni anil ihsan, to ga ya mun meye al ihsan? Qala an ta'budu Allah ka annaka tarah, ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa. Wannan shine ihsan, kana yin bauta kamar ga ka ga Allah kana gani. Fa in lam takun tarahu, idan baka ganin shi, fa innahu yaraka, to shi yana ganin ka. Qala fa akhbirni an as-sa'a, to ga yamin alkiyama yaushe za ta tashi. Anan yana tambayar lokacin da za ta tashi. Qala, sai manzo Allah ya ce mal mas'ulu anha, wanda ake tambaya akan alkiyama din bai zama ba bi a'lama min as-sa'il, bai fi mai tambayar ba. Wani nuna manzo Allah ya san waye shi, manzo Allah ya san waye ke mai tambayoyin. Da haka ya ce ma'ana a nan yana nufin da ni da kai duk sanin mu ɗaya, yadda ban san lokacin ta ba, kai ma baka sani ba, ni ma ban sani ba. Qala fa akhbirni an amaratiha, to ga yamin alamominta. Qala, ya ce an talida al'amatu rabbataha, baiwa ta haifi uwar gidanta, baiwa ta haifi uwar gidanta. Wa an tara al-hufata, kaga marasa takalma, al'urata, matsaraita wanda ba su da tufafi, al'ala, talakawa, ri'a asha'i, masu kiwon dabbobi, ya tatawaluna fil bunyan, suna tsawaitawa a cikin gine-gine. Qala, ya ce sun man talaq, mai riwaya ya ce sai ya juya ya tafi. Falabistu maliyan, sai na zauna lokaci kaɗan. Maliyan, wasu ka ce zamanan qalilan, wasu ka ce maliyan zamanan tawilan. Summa qala li, sannan ya ce ya Umaru, atadri man sa'il, ka san waye mai tambaya din ya kai Umar? Manzo Allah ya tambaye. Qultu, nace Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne suka sani. Ko ka ce a'lamu, suka fi sani, ko ka ce su ne suka sani. Wasu na cewa ba za ka ce suka fi sani ba, domin ka ce wai suka fi sani, ka nuna akwai masu ilimi ban da su. Amma na ai kuskure ne, za ka iya ce a'lamu, Allah da manzansa ne suka fi sani. Ba wani abu a cikin ka ce Allahu a'lam. Sheikh Usaimin ya ce ba wani abu ai, dan ai Allah ma ya sifata dan adam da ilimi. Wa qala allazina utul ilma, wa ya ce utul ilma din? Allah ya yarda cewa suna da ilimi. Da haka dan ka ce Allahu a'lam ta yana nuna mutane na da ilimi, ba laifi ba ne. Sai dai wa fawqa kulli zai ilmin, kuma ana magana ilimin Allah ba a kama ganin ilimin halitta, domin duk wani halitta da gani da ilimi da bai da ilimin. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Wannan shine aslu na duk wani mai ilimi. Sannan kuma in ya sani zai iya mantawa. Amma Allah ba waɗannan guda biyun. Ilmuha inda rabbi la yadullu rabbi wala yansa. La yadullu ay la yajhal. Dama can Allah bai jahilta, wala yansa, kuma bayan haka ma Allah baya mantuwa. Amma dan adam yana da waɗannan abubuwa guda biyu, yana da waɗannan afa ɗin guda biyu. Ko dai bai sani ba tun farko ya sani, yanzu yana nan ya san abin, ko kuma ya san abin kuma ya zo ya manta. To Allah duk wannan ya kori ga Allah. Da haka dan ka ce wallahu a'lamu, Allah ne ya fi sani, ba laifi dan ka ce ya fi sani. In kuma ka ce wallahu a'lam, Allah ne masani, duk ba wani abu. A nan ya ce Allahu wa rasuluhu a'lamu, saboda mas'ala ce diniya. Malamai na cewa mas'alar addini, in aka tambaye ka me hukuncin kaza a addini, ya halatta ka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Amma mas'ala ta duniya ta kauniya ce, wai kana ganin kuwa zaɓen nan kowa na zai ci, ce Allahu a'lam. A nan ba za ka ce wa rasuluhu ba, zai ce Allahu a'lam, saboda wani abu ne na kaunu, na gaibu. Allah kuma shine kaɗai yake da ilimin gaibu.
Gaibu mutlaki na Allah ne, amma duk wani abin da ya shafi addini in ka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, ba laifi. Da haka ne ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala fa innahu Jibrilu, shi hakika mala'ika Jibrilu ne, atakum, ya zo muku, yu'allimukum dinakum, yana koya muku addinin. Da wannan ne malamai suka ce addini kaf yana cikin wannan hadisi, inda manzo Allah ce yu'allimukum dinakum, kuma abin da ya koya din gashi nan. Shi yasa suke kiran wannan hadisi da cewa shine ummus sunna. Yadda ake cewa Ummul kitab Fatiha, to shi wannan hadisi shine ummus sunna. Suka ce ba wani abin da hadisin bai kunsa ba. Da haka shi ma hadisi ne da duk gaba ɗaya addini ya kunshe shi. Hadisin anan zai ce rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito shi. Hakika riwayar Sayyidina Umar Muslim ne ya rawaito ta, amma akwai ya zo wannan hadisi a riwayar Abu Huraira daga Bukhari da Muslim, sai dai ba labazin ɗibkan yadda yake a nan ba. Da haka riwayar Umar rawahu Muslim, riwayar Abu Huraira ta irin wannan hadisi Bukhari da Muslim. A nan nake so in ja hankalinmu wajen faɗar hadisi. In sahabin hadisi ya bambanta, ko da yana Bukhari yana Muslim, amma sahabin da Bukhari ya ka daban, Muslim ya ka daban, ba za ka ce muttafaqun alaihi ba, saboda sun bambanta a gurin sahabi. Sai ya zama sahabban ɗaya ne. Idan Anas ne dan Malik, a can ma ya zama Anas dan Malik, sai ka ce muttafaqun alaihi. Amma in kana so ka ce a muttafaqun alaihi, sai dai ka ce rawahu Muslim wa rawahu al-Bukhari an Abi Huraira. Kamar yanzu nan zaka iya cewa rawahu Muslim an Umar wattafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim min hadisi Abi Huraira. Shine abin da yake daidai. Wannan hadisi, kamar yadda muka gani, hadisi ne mai girma. Shi ma ya ƙunshi fa'idoji masu yawa wanda inda za a tsaya kan shi ma za a fitar da abubuwa da yawa. Na farko, cewa bainama nahnu julusun inda nabi, inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, yana nuna halaccin mutane su zauna a wajen malami. Ijtima'un nas inda ulama wa a'immatid din. Ga sahabbai suna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana nuna mana halaccin yin haka. Sannan ya ce a minti 5 na me? Ok. A nan ya nuna mana halaccin wannan zama ɗin, tun daga shi nan suna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya kuma halacci a halaccin zama a majalisin ilimi. Cewa in tsala alaina rajulun ya nuna cewa da ya bullo ya zo a sifan mutum ne. Ya nuna mala'ikan ya zo a sifan mutum. Wannan yake gwada mana mala'iku na iya canza kama zama mutum, kamar yadda wannan hadisi ya gwada. Mala'ika yana iya shakkaluwa da izinin Allah, ya canza kama ya koma a sifa ta mutum, kamar yadda anan ya ce in tsala alaina rajulun. Domin da wani abu ne daban haka zai faɗa, in dabba ce zai ce dabba ta bullo mana, amma da ya ce mutum ya nuna suna iya zuwa wannan, kuma suna iya shiga irin ta mutane, ga tufafi ga gashi. Da haka a nan awaridul bashariya, irin abin da yake samun mutum zai iya samun su. Za su iya cewa a bamu ruwa mu sha saboda yana jin ishirwa ko wani abu. Dan amsa ce ga masu magana hadisin Annabi Musa da mala'ikan mutuwa. Lokacin da mala'ikan mutuwa zai samu Annabi Musa, ya ce ka amsa kiran Ubangijinka. Annabi Musa bai san waye bai mare shi, yana mare shi idan shi cire. To sai mulhidai suka ce wannan hadisi ƙarya ne, ta ya za a yi mala'ika a ci idan shi ya cire? To anan ai an bare shi ne halata kaunihi rajulan, halata kaunihi basharan. Tunda ya zama bashar, awaridul bashariya za su iya samun shi, ba zo a sifa shi bane ta mala'ika. Dai da yana da ma sifa ta mala'ika, Annabi Musa ma ba zai fara marin shi ba. Da haka anan ba sifar shi ce ta mala'iku ta wannan sifar da ya shigo da ita haka. Wannan muna gani hatta aljanu suna sifanta da sifar mutane, kuma wani sa'in ma a cutar da su a haka. Kila sai bayan an cutar da su a wannan sifa din ce ai kaza aka yi mana, sifar ta cutar ta same su a wannan yanayi, yana kamar yadda wancan hadisi ya nuna. Sannan cewa shadida sawadi sha'ari, a shadidu bayadi siyabi, yana nuna mana yadda shi rawun ya riƙe abin, ya riƙe har sifar mutum da tufafin shi da kayan da ya sa. Rike tufafin da mutum ya sa ya nuna ya yi tamamu dabti na riwaya din, saboda inda bai ba, ba zai ma iya tuna kayan da ya sa ba. Sannan gashi har ya ci gaba da sifata shi, wala yura alaihi asaru sabar wala ya'rifuhu minna ahad. Duk wannan yana baka ne dan ka tabbatar cewa abin da ya faru ya riƙe Ba abin da ya manta. Har mutumin ya zo ya zauna wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To bari sai bayan minti 5 ɗin sai mu dawo, sai mu ɗora akai. Abin da yake daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana, wallahu alam.